Shugabance su bayan wucewa ta sai Abubakar. Hadisi yana Sahihu Muslim, hadisi na 2387. Haka ma Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad, ya zo da shi a cikin littafin shi na Al-Musnad, juz'i na 6, shafi na 144, da dai sauran littattafan da suka zo da wannan hadisin. In ma ka duba cikin Sahihul Bukhari, hadisi ya zo hadisi na 5666 a cikin Sahihul Bukhari. A wata ruwayan wadda Ibnu Abi Asim ya zo da ita a cikin littafin shi na As-Sunna, juz'i na 2, shafi na 555, da ya ce ta je ta kira Abubakar da ɗan uwanta, shine Abdurrahman bin Abi Bakrin As-Siddiq. Ta zabura haka, sai ce ke ki ƙyale shi ma, ma'azallah, ina neman tsarin Allah an yakhtalifa almu'minuna fi Abi Bakr, ga mu'minai su yi saɓani game da sha'anin Abubakar. Ya ce kamar yana so ya nuna Allah ma ya tsari haka ba za ta faru ba. An fahimci wannan? Wannan yana nuni akan me? Akan khalifancin Abubakar ko? Haka ma Imamu Tirmizi a wani hadisi ya nuna mu mutane ƙarara wa annabi ke nufi da shugabanci bayan wucewar shi. Ka duba littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3662 da 3663 da 3705. Haka ma a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, juz'i na 5, shafi na 382, da Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, juz'i na 3, shafi na 75. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa iktaddu bil lazaini min ba'di, ya ce ku yi riko ga waɗannan guda biyu bayan wucewa ta, ku riƙe su. Sai ya nuni zuwa ga Abi Bakrin wa Umara, ya nuni zuwa ga Abubakar da Umar, ya ce musulmi su riƙe su, su yi kwaikwayo da su, kuma su bi su. Iktida'i ba shine biya ba? To su bi su, ya ce ku bi mutum biyu bayan wucewa ta, Abubakar da Umar. Sai ku gashi an ɗauki Abubakar, don shi annabi ya fara ambata ko? Bayan wucewa Abubakar kuma aka riƙe Umar. Ashe kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu khalifanci na Abubakar As-Siddiq. Haka zalika Abu Huraira ya karantar da mu wani hadisi, hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3664, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 2392. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi wani mafarki. A cikin mafarkin shi sai ya ga gashi ga wata rijiya yana ɗiba ruwa, ya ce ni ɗibi ruwa gwargwadon abin da Allah ya so in ɗiba. Ya ce da na gama ɗiba sai na miƙa guga ga hannun Abubakar. Ya ce Abubakar ya ja guga ɗaya ko guga biyu. Ya ce cikin jan gugan nan tashi, ya ce akwai rauni, wa fi naza'ihi da'afun, a cikin jan da ya yi akwai rauni. Ya ce wallahu yaghfir lahu ko da'afahu, Allah ya gafarta mishi, yaghfiru lahu da'afahu, Allah zai gafarta mishi ya raunin shi. Jan guga biyu, sai gashi Abubakar gugan nan biyu ya ja, shekara 2 yana khalifanci. Kuma cikin khalifancin shi mutum na mai yawan tausayi, mutum na mai yawan tausayi. Kuma kun san halin mutane, idan suka fahimci cewa mutum yana da tausayi, yana da ainihin ƙauna ga da kuma rahama gare su, za su riƙa mishi abin da suka ga dama ko? Amma idan suka fahimci mutum mai tsauri ne fa, sai ka kowa na tsoron shi. To shi Abubakar mutum ne mai tausayi, bai iya ya sa loma abinci ga bakin shi idan ya ga al'ummar shi akwai wani wanda bai sa loma abinci cikin baki ba. Abubakar kwana yake yana sallah yana kuka. Abubakar kwana yake sallah yana kuka. Yinin shi abin da kai za ka iya dariya gare shi zai iya sa Abubakar ya kuka. Don shi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yulinu qalba Lalle Allah Maɗaukakin Sarki yana tausasar da zuciya ta wani daga cikin bayin shi har sai ta kasance ta fi taushi-taushi. Yana ishara zuwa ga Abubakar As-Siddiq. Zuciyar Abubakar babu susu ko katifa ko wani abu mai taushi a duniya wanda ya taushinta. Mutum ne mai yawan tausayi. To kan haka mutane za su yi ta izgili, kuma haka yake har kowane lokaci. Yanzu anan muna karatu, muna ƙoƙarin cewa a zauna lafiya ko? To amma wani irin martani muka samu? Mutane sun gani. Da zage-zage muke muna ashar, da tsoro za a fara ji ko? Kama tun da ba zage-zage mutum ke yi ba, karantarwa ce ake yi, kowa ya ga abin da ya faru ko? To haka al'amarin mutane yake, inda duk suka ga ɗan taushi-taushi, to sai ka ga nan suke ƙoƙarin su yare ni. Duk inda suka ga taushi nan suke ƙoƙarin su yi. Yaro ne ya taso yana zage-zage, aka taso don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, ba zan bari ba, don Allah kai banwa Allah, yana ta zage-zage. Sai ga wani area boy ya taho, yana zuwa ya ce menene ake yi? A haƙuri ne ake bashi ya daina faɗan nan, ya ƙi bari. Yana ɗaga hannu sai share shi mari. Ya ce to ka je ka yi faɗan. Sai gashi ya yi tsaye, ya ce ka je, ya ja jiki shi, ya ce je ka buge shi, je ka yi faɗan. Bai faɗan, sai koma ya zauna. To haka mutane suke. To sai dai ina ta kira ga mutane, kada mu yi tsauri cikin al'amuranmu, mu kasance masu taushi. Inna haza din, annabi ya ce yusrun, wanga addinin sauƙi mai taushi ne, sauƙi gare shi, bai da babu tsauri cike shi. Mu tausasa. Ba wanda ke tsananta addini, annabi ya ce illa galabahu, face addinin an waye gari nan gaba ya buwaye shi. Ba ka kada mu zamo. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce da ka kasance mai kaushin hali, mai tsauri, ya ce to da mutane sun wace daga gefenka ko? Da kun ga ko annabi bai da kaushin hali, ya ce to Abubakar ya ja guga biyu, ya ce amma cikin jan da ya yi akwai rauni, ya ce sai dai Allah zai gafarta mishi wannan raunin saboda ba da gangan ba ne ko? Ya ce sai ya miƙa guga gawa, sai ya miƙa ma Umar. Ya ce yana miƙa sai guga ta koma ƙatin ya guga ta rikiɗe. Ya ce sai ya tsoma Umar, ɗiban ruwa kawai yake yi yana ba su, ya ce mutane suka sha suka ƙoshi, dabbobi raƙumma suka sha har sai da suka kwanta suka kasa tashi. Ya ce falam ara abqariyan minan nasi, ban taɓa ganin wani ƙaƙƙarfan mutum, wani ba aljani ba daga cikin mutane yanzu naz'a Umara, wanda ke jan ruwa yana jan guga kamar yadda Umar ke janta. Haka ko ya faru. Lokacin Umar aka samu futuhat, aka ci ƙasashe da dama, wanda na daga cikin ƙasashen akwai ƙasar Iran. Lokacin Umar aka ciyo wannan ƙasar, dan shi nasu kuma suka ɗauki alwashin sai sun ɗauki fansa yaƙin da Umar ya yi musu. Daga cikin fansar da suke ɗauka, za su halartar da zage shi, kuma ba tutar musulunci ce ɗaukaka ba, ba ƙarƙashin tutar musulunci Umar ya yaƙe su ba, to za su wa musulunci munafurci. Haka ko aka yi, a kwan a tashi sai gashi munafucinsu ya girma, sun kakkasa addini ya koma kashi daban-daban, har an samu cikinsu ma waɗansu wadda ke ganin cewa ma Allah bai san abin da ka faruwa gobe ba, sai abu ya faru sai Allah shi ma ya sani. Aka samu cikinsu waɗanda ke buɗe baki su ce Annabi sallallahu alaihi wasallama su ya shiga wuta. Aka samu cikin suka ce sahabban Annabi duk 'yan wuta ne 'yan banda mutum bakwai. Suka yi ta shigo wa musulunci da aƙidu waɗanda suke marasa kyawu. Suka ɗebi aƙidu na masu bauta wuta, don dama ko da Umar ya yaƙe su wuta ma suke bauta ma. Ka ɗibi ɓacewar basira, bauta wuta.
Mai bautar gumki ma ya fi su hankali. Wuta fa ƙonawa take yi. Akwai mai son shiga cikin wuta? Akwai mai son taɓa ta? To ita suke bauta ma. Abin da bai da rahama cikin shi, shi kake bauta ma. Ai gwamma gumki da bai cutar da kai ko? Bai amfanin kai. Ita ko wuta fa, wanda ko duk ya ga tana da amfani to ta ƙona gidan shi ko? To wuta ya same su suna bauta ma. Ya shigar da su musulunci. To amma sai suka ƙulla cikin zukatansu cewa sai sun yi faɗa da shi. A haka kuma sai su yi faɗa da addinin nan da ya karantar. Dan shi ne suka tura wani daga cikinsu, Abu Lu'lu' al-Majusi, shi ya kashe Umar. Ana cikin sallah asuba ya ɗauki mashi mai haƙura haka ya sanya ma Umar. Umar cikin sallah sai ce akala ni kalbin, kare ya cije ni. Kuma cikin duhu ne, sallah asuba ce, ba irin yanzu ba ne da yake akwai wutar lantarki. Abdurrahman bin Auf ya ɗauki jagorancin sallah ya ci gaba, ya kammala sallah da mutane. Aka dawo ta kan Umar ya ce a diba wanne ne ya sami shi mashin nan. Aka duba aka ce wani bawa ne, bawan nan da ya shigo lokaci kaza wanda har aka ce a kore shi kace a ƙyale shi. Ya ce to ina godiya da Allah da bai kawo mutuwa ta ga hannun musulmi ba. Haka ya ambata. Wannan Abu Lu'lu al-Majusi ba a gushe ba wallahi cikin Iran sai da aka yi masallaci da sunan shi ma, wanda shine qatilu Umar, shi ya kashe Umar. Kuma inda kake gane matsayin mutuwar ta Umar, kwana 3 gabanin mutuwar Umar garin Madina ya cika da sauti na kuka, amma ba a san waɗanda suke kukan ba, ba a ganin su. Sai ku gashi Allah ya sa kuma lokacin ya dace da an samu shafewa hasken rana, gari ya yi duhu, ga kuka aljannu ko ina ana ji cikin gari, waɗanda suke zuwa makarantar Umar suna ɗiba karatu. Gari ya cika da kuka da waƙe-waƙe na ban tausayi suna ta yi, sannan ga duhu babu wanda yake ganin wani. Gari na kwayewa ku da aka diba Allah maɗaukin sarki ya karɓi bawan shi. Kuma wannan khalifancin na Abubakar da Umar ɗin, wallahi Allah bai sa kwanaki suka ƙare ba sai da ya gwada ma duniya tabbas cewa waɗannan khalifofi ne na gaskiya. Ba ƙwacen mulki suka yi ga Ali ba, ba fashi suka wa Ali suka ƙwaci abin da Ali ya cancanta ba, a'a su suka cancanci mulkin, sun fi Ali cancantan mulkin. Me yake tabbatar da haka? Akwai wani bawan Allah da ake kira Zaidu bin Kharija, wanda wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Bayan ya mutu ka tokar an tabbatar da ya mutu, an sa likafani ya lulluɓe, sai aka ji motsi cikin likafani da wani sauti, sai gashi da ya buɗe likafani ya tashi zaune. Mutane aka dafe, shin doguwar suma ce ko bayan mutuwa? Ya ce wallahi bayan mutuwa. Ai shi ma da ya mutu har an gwada mishi annabi ma, har ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa musu Abubakar mutumin kirki ne, khalifa ne na musulunci, Allah ya yarda da shi. Ya faɗa musu Umar ma haka. Abin ya faru lokacin Usmanu, lokacin mutane an munafukai sun ƙulla munafuci sun sa an tsani Usman. To a daidai lokacin ya faɗa musu cewa wallahi su riƙi khalifansu Usmanu mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne, su riƙe shi kuma khalifa ne na gaskiya. Sannan ya koma ya kwanta shi kenan. Yau matacce ya tashi ya faɗa maka ya ce ya ga annabi ma, ya faɗa maka saƙo na khalifanci waɗannan mutanen, ya koma, amma kuma ka ce baka yadda ba. Ga ƙur'ani ya baka labarin wane ne Abubakar, hadisai sun karantar da kai, sun karantar da kai wane ne Umar, amma kuma ka ƙi yadda. To wanda bai imani da Ƙur'ani ba, bai imani da hadisi ba, Allah ya kuma kawo ƙari matacce ya tashi ya faɗa maka magana ya koma kuma ya ci gaba da mutuwar shi, kuma duk baka gaskata ba. Shin wani irin zance ne za a faɗa maka gaskata?
Haka ma akwai hadisi wanda ke karantar da yadda aka yi ma Abubakar mubaya'a tun tashin farko, daga wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yin mubaya'a ga Abubakar, domin ana jefa shubuhohi ƙarƙashin wannan. Ana cewa Abubakar ƙwacin mulki yayi da ƙarfi da yaji aka riƙa sa mutane suna mishi mubaya'a. Wai sojoji hukuma ake amfani da su, a ce su je gidan wani su tasa mutane gaba, a zo a ce lalle lalle sai ku yi mubaya'a ga Abubakar, alhali mutane ba su so. Wanda wallahi wannan ƙarya ce, cikakkiyar ƙarya, ƙiran ƙarya ne, wanda duk ya faɗi haka faqad a azama alallahi alfirya, ko ya ƙirƙiro ma Allah ƙarya, kuma irin mummuna ƙaryan nan, ƙarya mai girma. Abubakar Allah ya ba shi shugabanci, Annabi kuma ya yi nuni zuwa ga shugabancin shi, sannan ya shugabanci mutane bisa ga adalci. Asalin shugabancin, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ta zo mishi, ya kori cewa Abubakar da ba da sallah, har aka kai ga yinin Juma'a ya zo, Annabi bai iya fitowa ya limanci mutane. Abubakar ya taka mimbarin Annabi, alhalin Annabi na da rai, ya yi huɗuba, ya limanci mutane sallar Juma'a. Wanda wannan ya sa mutane suka ga a to wanda Annabi ya shugabantar da shi akan al'amarinmu na addininmu, kuma ko addininmu sallah wadda ita ce a azamul ibadat, to ya za a yi mu kyamace shi ga wani al'amari? Sai suka ce.